Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, inda muke tare da babban bakonmu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako. Dakta, barkamu da dawowa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam rahmatullah. Dakta, ina tunani dorawa kai tsaye za ka yi akan wato masomin tambayar da na dan fara kafin mu tafi wannan hutu.
Ka ce
akan abin da ya shafi fa'idojin wato azumi da yawwa, ga lafiyar ɗan adam.
lafiyar ɗan To dama dai kamar da na faɗi cewa shi azumi yana da matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam. Kuma kamar da muka yi bayani cewa malamai da dama na Turawa da na Yahudawa da sauran kowa ya kalli azumi a matsayin kawai yana ƙara lafiyar jiki. To haka malamanmu na Musulunci su ma sun yi ta rubuce-rubuce, sun kalli azumin a matsayin wato wani abu ne da ke taimakawa jiki. Har ma akwai tsokaci da wani dokta ya yi, Dr. Abdul Jawad Asawi. Wannan malamin ya yi rubutu, shi ma ke cewa shi na tsokaci ma cewa da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke ɗaukar cewa wai ka sa abinci kai ta ci sau uku a rana, kowane time za ka ci abincin sai ka ji ka ƙoshi. An ɗauka shi ne kaɗai yake taimakawa rayuwa. Idan baka yi haka ba za ka iya mutuwa ko rayuwa ba ta kyau ba. Ya ce ba haka ba ne kuma. A ce wai in ɗan adam ba zai ci abinci ya makare cikinsa,
ma'ana zai samu matsala a lafiyar shi.
Ba zai samu a wannan cewa wannan ba haka ba ne. Ya ce cin abincin da tsari shi ke kawo lafiya. To babu abin da yake kuma taimaka ma tsarin cin abinci fiye da azumi.
Na gane.
Domin azumi shi ke taimaka ɗan adam wajen tsara abincin da zai ci. Da haka ashe kenan kaga kenan wato azumi yana da matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Sannan kamar yadda muka magana cewa akwai abubuwa da waɗancan mutanen na yammacin Turai suka kalla, za mu ɗauki ko da ɗan kaɗan ne a cikinsu. Abubuwan da suka faɗa su ukun nan, da Shaltun da Lota Zanar da Dudi. Sun yi maganganu masu yawa akan mahimmancin ainihin azumi. Sun faɗa abubuwa daga cikin abubuwan da cewa kan ɗauki abubuwa guda 10 daga cikin maganganunsu. A da farko suna cewa azumi hutu ne ga jiki kuma yana baiwa jikin abubuwan da ke buƙata. Kallo wannan maganganu, wannan nukuda da suka kata mai muhimmanci. Azumi hutu ne ga jiki kuma yana baiwa jikin abin da jikin ke buƙata. Jiki dan adam yana hutawa. Sannan idan muka duba za mu ga a shekara ta 1911 miladiya an samu wani likita na ƙasar Faransa mai suna Dr. Halba. Wannan Dr. Halba yana ba da umarni ga marasa lafiyarsa su dinga yin azumi. Idan mara lafiya yana zuwa gunsa yana karɓar magani, sai ce ya kamata ka yi azumi. Shi gani yake in har mara lafiya zai azumi to shi kenan zai samu ainihin lafiya.
Insha Allah.
Sannan insha Allah. Sannan kuma sai abu na biyu da suka faɗa, suka ce azumi yana warware matsalar uwar hanji ya kuma fitar da abubuwa masu cutarwa daga cikin uwar hanji. Su kaga sun faɗi wannan. To sai mu dawo kuma mu addinin mu na Musulunci.
Gaskiya ne.
Sannan a cikin idan muka duba wato abin da za mu fahimta a cikin wannan bayanin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan takaita cin abinci. Takaita cin abinci. Tunda ya ce sun ce azumin ne na warware matsalar uwar hanji. To manzon Allah kuma tuni ya yi magana akan takaita cin abinci. Idan ka duba cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wanda a ciki ke cewa ma mala'a ibnu adam a asharin min batnihi. Yace bi hasbi ibnu adam luqaymatin yaqumna sulbahu. Cewa to dan adam baya ɗauke da wata jaka mafi sharri fiye da cikinsa. Yace yan laumomi yan kaɗan sun isa dan adam ya miƙar da bayansa. In har ya zan ba makawa sai an ci abincin, to a kasa cikin kashi uku. Kashi ɗaya a ci abinci, kashi ɗaya a sha ruwa, kashi ɗaya a bashi saboda numfashi.
a sha ruwa,
Babu likita a duniya da ya ƙetare wannan faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya da ciki kashi uku ake, ana barwa ana barwa ana guraba. Ka bar ka ci abinci.
Kenan dakta, abin zargi ne mutum ya ga ɗauka cewa ya ta cusa wa cikin shi abinci, cewa wannan ita ce wadatuwa.
cewa ai sai ka wai Musamman ma lokacin suhur. A ce bari mu ci a yi rana da yawa, saboda haka sai a ta makara abinci sai ka ta nishi.
Kwarai kuwa.
Wannan ba dabara ba ce ba, kuma shine a ci gaba ba a wajen Abin da ya shafi rayuwar ɗan adam. Sannan a cikin abin da suka sake faɗa, suka ce azumi shine hanya ɗaya tilo da yake fitar da dukkanin wata guba da wato mai taruwa a cikin cikin ɗan adam, da wadda yake iya samu a cikin wato abubuwan da suke yake kewaye da shi, ma ta hanyar tabawa ko ta hanyar shaƙa, ta wata hanyar akwai communicable disease, wato da ake communicating.
Cutuka da abun nan tashi daga nan su je can.
kamar wanda ake iya ɗauka, ake ɗaukar su. Ta tafi can. To su ma yanzu muka dawo nan, sai mu gwama wannan fahimtar ta turawan zamani da fahimtar wato likitocin musulunci. Mu ga menene abin da fahimta. Musulunci ya ba mu wannan ainihin maganar a dunkule a cikin hadisin da Imam Muslim da Imam Ahmad da Nasa'i suka fitar da shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa as-sawmu junnatun. Azumi garkuwa ne. Kaga kenan kan kat an gama da wannan.
Wannan yana ƙara nuna irin abin da manzo yake cewa an bashi jawami'ul kalim. Zai faɗi magana ɗan kalma ɗaya biyu ya haɗa duk wasu shafuka da wani yake ta rubutawa.
Shikenan wadatar da komai. waɗancan abin da suka tura suka dinga bayyana ɗin.
Eh, na'am.
To wannan kalmar guda ɗaya ta ƙunshi wannan abubuwa. Sannan abu na huɗu suka ce wato azumi, wato yake suka ce ta hanyar azumi ne sinadaran kare garkuwar jikin ɗan adam suke samun nishaɗi na gudanar da ayyukansu sosai wajen yaƙar ƙwayoyin cuta cikin jini da kuma fitar da wato ainihin fitar da su daga jiki su ƙwayoyin cutar kenan ta hanyar wato ƙofofin kwarara. In an ce ƙofofin kwarara shine kamar ta hanyar gumi, ka gani, ko ta hanyar fitsari, kamar da makamantan wannan.
Abin da suke cewa metabolism ko?
Yauwa. To suka ce to azumi ke ba da wannan kafar, Yana taimakawa wannan.
Yana taimakawa.
To shi ma sai mu dawo gida.
Gaskiya ne.
Mu ga me manzo Allah sallallahu ke cewa kan wannan. A wannan rahoto wanda wato wasu bayan Allah suka fitar da shi, akwai Albibi da wasu da Ahmad Alkandi. Wato suka ce suka yi magana, suka ce akan wani rubutu da suka yi shi an buga shi a wata mujalla, wata journal suka yi a kan abin da ya shafi, suka yi shi a volume na 84 kuma shafi na 100 da bugun ya wata bugu na shafi na 184 zuwa 84 zuwa 188. Wato su ma sun tabbatar da cewa azumi yana wato yana riɓanya, azumi yana riɓanya wato sinadaran kare garkuwar jiki a cikin ɗan adam da kashi 10 bisa ɗari. Wato sinadaran da ɗan adam yake samu yake taimaka masa wajen kare masa garkuwar jiki, to shi azumin yana ninninka su da kashi 10. In yi azumi.
Ma'ana Yakan ƙara ƙarfafa su ne.
Yana ƙara ƙarfafa su.
Saɓanin a ce ba azumi ake ba.
Yawa Ba azumi ake ba. Sannan abu na biyar suka ce wato yana sabunta ƙwayoyin jini na halitta, ya dawo da su sababbi. Idan muka duba a rayuwar ɗan adam, duk kwana 120 Allah yakan canza masa, ma'ana sinadaran ƙwayayen, ana canza masa wani sinadaran jini ko sinadaran sa, ana sabunta masa jini. To kaga duk bayan kwana 120 kenan. Amma sai suka ce to shi azumi yana sabunta sinadaran, wato ana sabunta masa jini. To akwai wata jarida ta ƙasar Saudiya da ta buga, wadda aka buga ta ranar 4 ga watan Ramadan na shekara ta hijira ta 1425 da bugun ta misali.
Yau kusan shekara 12 kenan.
Yawwa, ta buga wani labari wato wanda suka ce take ce a matsayin wato masanin tsarin cin abinci sun kawo labari ne na wani mutum masanin tsarin cin abinci na ƙasar Amerika mai suna Andrea Wela, wanda shi ya yi wani gwaje-gwaje ne akan abin da ya shafi matsayin azumi. Shi wannan likita ko masanin harkar abinci yake cewa ya gwada azumin Ramadan ne akan harkar lafiya, sai ya gano wani abu a cikin gwaje-gwajen da ya yi. Sai ya gane cewa kwanaki 10 na farkon Ramadan, ƙwayoyin sinadaran halitta na jikin ɗan adam da ake ce musu cell, ana sabunta su da kashi 10% a kwanaki 10 farko kenan. Idan aka shiga 10 tsakiya, ana canza sinadaran, ma'ana ana sabunta su sinadaran halitta ɗin da kashi 66%.
Ice idan aka je kuma ƙarshe, goman ƙarshe, to ana canza sinadaran gabaki ɗaya na jikin ɗan adam ɗin. Shi ne maimakon wancan kwana 120, to a cikin wata ɗaya na azumi a nan ake canza mutum sinadaran halitta ɗin gaban wancan abin da ke na magana jini ɗin. Wannan shi yasa shi Andrea Waila da ya gamsu, ya ga mutum wannan mutum ba Amerika, yana ganin wannan abin sai ya karɓa addinin musulunci, ya shirya Allah ila ilaha illallah rasulullah. Wannan shi sababin da ya sa Ya musulunta saboda wancan abin da ya auna ya gani.
Ya musulunta.
Kaga shi kenan duniya an daɗe da bincike, muna nan a zaune ga azumi na ta za mu yi azumin wata ya zo mu yi mu gama, amma sirrin da ke ciki na fa'idoji na lafiyar jikin mu san shi ba.
Ba a sani ba.
In ka tafi abu na shida.
Guda nawa ne?
Guda 10 ne.
To ina ga dakta sai a yi su a gurguje.
Sai ko mu takaita su.
Eh, a takaita su.
Ko mu rage su.
Eh, saboda mu taɓo wani
Akwai suka ce azumi yana taimakawa wajen wato ayyukan gaɓoɓi na wajen narka abinci. Wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci domin duk ma wani abu da za ka samu akan azumi akan maganar narka abinci ne, narka abinci da zuƙi shi da gyara shi. To suka ce azumi yana inganta wannan gaɓoɓin narka abinci ɗin. Shi yasa Dr. Ibrahim Arrawi ya yi wannan a wannan gaba yake ce ana Dr. Ibrahim Arrawi ɗina yake cewa ba shakka azumi yana ƙara nishaɗantar da wato ayyukan ƙwaƙwalwa da yadda yake taimakawa a sassan markaɗa abinci da zuƙe shi da rarraba shi da tura jini ya ɗauka ya tafi da shi zuwa sassan jiki. Suka ce a nan wannan azumi yake wannan, domin in ka ci abinci da asuba ka gama, ba za ka sake ci ba kuma sai dare, sai magariba ta yi. Wannan tsakanin sinadaran wato gaɓoɓin da suke taimakawa wajen digestion sun gama aikinsu, sun yi komai da komai, jira suke wani abincin ya zo. Kaga nan da nan an tura komai, amma ka ci abinci kafin a gama ainihin aikin su ka sake maka wani, kafin a gama aikin su ka maka, to saboda ka yaushe gaɓoɓinka za su iya baka ba su lokacin da za su amfana su yi wannan ba.
Baka ba su lokaci ba yadda za su amfana.
Don haka shi sa kawai wato a gaskiyar magana azumi ba ƙaramin daraja ke da ita wajen abin nan cikin jikin ɗan adam. Da haka inda za mu takaita ɗin sai mu takaita, amma gaskiyar magana abubuwan su sun kai guda 10, don kaga abin da suka faɗa na bakwai, tun da sauran bakwai.
Shikenan, dakta. To ko da misali ma a ambace su kalma haka.
Sun ce azumi shine Wato shine magani mai warkar da cutuka da suka shafi zuciya da sassan jiki da kuma wato zamantakewar ɗan adam. To ƙarƙashin wannan shi ma za mu ga wannan bayanin nasu, wato za mu fahimci maganar wani malami mai suna wato Sheikh Aliyu Jindi. Sheikh Aliyu Jindi a cikin littafin da ya rubuta yana cewa azumi yana magance cutukan zuciya mai haddasa kumburin ciki da kuma hawan jini, wato da matsanancin da misali yake ce da wato da matsanancin abin nan, wato sanya hawan jini. To azumi ne ke maganta wannan abubuwa din nasa.
To dakta, idan muka zo ga abin da ya shafi buɗe baki da sahur, dakta, waɗansu abubuwa ne waɗanda yake suna buƙatar kulawa sosai, musamman gurin sanin tsare-tsaren da ya kamata mutum ya yi saboda ƙara ingantuwar lafiyar shi. Ko waɗanne irin tsare-tsare ne ya kamata mai azumi ya lura da su?
To shi dai na farko dai shi abin da za mu lura shi shine wajen abin da ya shafi sahur. Ta kansa za mu fara tun da shi ake faruwa. Kamata ya mutum in zai sahur, in dai sahur zai yi, to ya zama kai ya maka cikinsa da abinci. Idan ya ci abincin nan sama sama, in ya makarci abinci ba zai masa maganin yunwar wannan ranar ba. Sannan in wajen sahur ya kiyaye yin sahur da abinci mai maiƙon gaske. Saboda in zai ka ci abinci mai maiƙo za ka buƙaci ruwa. Saboda haka idan ya yi abinci da ya yi sahur da abinci mai maiƙo da yawa, to zai iya sa shi ya zama yana buƙatar ruwa, sai ya zama ya kamu da ƙishirwa wato da dama kafin lokacin da za ka ana buƙatar ala halin ya zama ya nisanci abin mai maiƙo wajen abin nan.
Gaskiya ne. Wato dakta, wasu lokuta mutane kamar yadda kai bayani sukan ga kamar yawan cin abincin da yawa shine yake sa ba za a ji azumi ba.
Shi zai sa yawa.
Amma kuma bil aks, idan kana duba kuma magabata tarihi sai ka ga Wato wasu dabino suke ci. A haka ma yanzu ana zaune yadda muke ji wasu daga cikin 'yan uwa za ga sukan ci dabino su sha ruwa kuma ya su kai azumin lafiya lafiya.
Gaskiya ne. So samu ne ya kamata mutum ya samu abin da zai taimaka mashi wanda ba mai mako ba ya yi amfani da shi. Sannan ko da abincinmu na gargajiya ne, irin su kaga ba ana yin kunu ba. Kunu yana da matuƙar tasiri ga jikin ɗan adam.
To dakta, Shi kunu ɗin nan ba zai sa mutum ya kasa kila bacci ba ko ya ta fita?
Yana ba jiki. Ya ba wancan kasa bacci.
Na'am.
Ai dan ba tun da azaba ta yi ka tashi ba ka yi sahur kuma.
Wai misali mutum ya ta buƙatar ɗahara misali.
A ya danganta ai. Ai ya danganta.
Tunda shi ruwa ruwa ne ai na gani.
Yawa ya aka yi shi, da me aka yi shi. Wannan shine. Sannan kuma yana da tasiri wajen magance abubuwa da ba sai a kunun ganye ba. Shi kunun ganye ai akwai ganye Kuma yana tunda shi zai taimaka kashin dan adam ne gina kashin.
Gaskiya ne. Kunun ganye.
Kuma zai samu da jikin sanyi na asali.
Gaskiya ne. Haka.
Za ka ga ashe abubuwa da za a iya tsara abin da za a iya abin nan.
Haka.
Sannan ana iya cin abincin da ba mai maiko ba dai kawai ko da abincin ne ma a ci.
Gaskiya ne.
Sannan kar a ce za a fara sahur ɗin nan a fara cin ayaba in an zo cin abinci. Yawwa, ita kamata a ci bayan an ci an ƙoshi ne ake cin ayaba. Wannan ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Sannan kar a ci abincin dab da cin abincin kuma a kwanta. Saboda haka ba wannan sahur kenan. To wajen buɗe baki kuma.
Na'am. Haka.
Za ka ga wajen buɗe baki an tara abinci kala 20, kala 10, kala 15.
Na'am.
An haɗa sa guri guda. To lallai mutum ya kiyaye kada ya ɗauki abinci mai daraja biyu ya haɗa shi a lokaci guda ya ce zai ci. Ma'ana za ka ga an kawo kwai, an kawo dabino, an kawo nono, an kawo kifi, an kawo, to irin wannan sai ka kiyaye, sai ka taka tsantsan.
Haka.
Saboda haka sai ka san ya za ka yi ka haɗa abincinka. Abin da aka fi so dai za ka ga manzon sama ya yi magana akan cin dabino.
Gaskiya ne.
So shi dabino yana da tasiri wajen dawo da abin da ka rasa, dandana yake dawo da shi. Sinadaran da ɗan adam ya rasa lokacin da yake jin yunwa, to dabino yana dawo da shi.
Na'am.
Haka idan ka ci dabino farkon cin abincin ka ci dabino shikenan, to zai dawo maka da sinadaran da wuri.
Na'am.
Sannan sai ka iya shan ruwa bayan ka yi wannan. Sannan kuma in so samu ne bayan ka sha dabino to ka sha matsatsen ruwan kankana.
Na'am.
Ba sai ka ci abinci ka sha kankana ba. Mafi yawan rubuce-rubucen da aka yi akan shan kankana ba wanda yake ce maka ci abinci ka sha kankana, sai dai ce maka sha ta kana jin yunwa.
Haka.
So ta cleanser ce.
Matsatsen ruwan kankana kamar ya?
Ruwan Ma'ana a samu kankana a sha ta a lokacin ko a matsa ruwanta a sha.
Yawwa, ma'ana ko da cin kankanan kai in kuma aka samu dama yadda aka tsotse ruwan ka sha.
Yau ko cin kankana kai yayi. Yau ka sha. To duk wannan shi Ita ba a son a ci abinci a sha ta.
To kamar yanzu haka na kan ga irin kaman a ce juice haka na kankana. Misali in aka samu irin na asalin wanda ba kaman ruwa wanda ake kwara mai da siga da flavor ba, zai iya ɗaukan abin nan.
Sosai maka, saboda ai ita kankana tana da wanke maka wasu abubuwa ne na ciki.
Haka.
A kula masu yin kiwon kifi idan suka yi komi irin suka gina koman nan da siminti aka filasta za a zuba ruwa a sa kifi.
Haka.
Kafin a yi wannan sai sun zo da kankana ja sun goggoga a cikin simintin ƙasar sama, duk an goggoge an sa a goggoge, saboda idan da ƙwayan cuta a cikin wannan abin sun mutu, sai a zuba ruwa sai a sa kifi. Amma ba haka ba, ana zuba ruwa a sa kifi, kifi ba za su mutu.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne sa da haka kankana take wannan. Aka ita an fi son a ci ta a kafin a ci abinci ko kuma tsakanin abinci da abinci. An ci abincin buɗe baki kafin sahur a sha kankana, ko kuma a sha kankana kafin a ci abinci. Amma ayaba ita kuma ba a so a ci ta kafin a ci abinci.
Sai bayan an ci Lallai wannan kana yawan maimaita shi saboda muhimmancin shi.
Ita sai bayan cin abinci. Na sha faɗa. Sannan lemon zaƙi za a iya shan sa a cinye, in aka ci har fatar zai maganin basir sosai, zai taimaka.
Haka.
To wa'annan abubuwa suna da matuƙar tasiri. Sannan abin nan irin su abarba ya kamata a yi amfani da su.
Haka.
Irin su wannan suna daga cikin abin da suke taimakawa. To sannan kuma ya kamata a ce tsarin cin abincin da aka yi zama idan kifi za a ci, a ci kifi ba a lokacin za a sha madara ba. Ko a ci a sha kwai ba a lokacin za a ci kifi. Sauran irin wannan dai a tsara a yi da za a
To dakta, abin da ya shafi ruwan sanyi fa lokacin buɗe baki?
To shi duk ruwan sanyi ma daga baki ɗayansa yana da 'yan matsaloli. Sai dai kawai abin da ya kamata mutum dai ya yi ƙoƙari ya sha gwargwadon buƙata.
Haka.
Amma dai shi a ra'ayi halin kamar yadda wasu masana suke magana, shan ruwan sanyi in aka sha shi aka ɗan sha, za ga in mutum ya kai azumi ya sha ruwan sanyi mai yawa, to insha Allah duk inda ya samu awa 1.5 ko awa 2 kafin sallar tarawih jikinsa ya mutu.
Sai ga wani ba zai iya zuwa ya je sallar tarawih ba.
Na'am.
Saboda haka za ka ga ana sa mutum bacci matsananci da kasala domin ya bi jiki gaba ki ɗaya, za ka ga jikin mutum ya mutu. Amma idan ka sha kaɗan, ka zo kuma ka ɗan sha shayin ka mai ɗan ɗumi-ɗumi, za ka samu isasshen lokaci, za ka samu kai ibada yadda ya kamata ba tare da ka samu wannan matsanancin bacci ko matsananciyar kasala ba.
Na'am. Haka.
Wannan su ne abubuwan da ya kamata mutanen mu ainihin mu kiyaye, mu lura da ke.
Su lura da su.
Sannan shi ita kanta lafiyar ya kamata a bata kulawa.
Haka.
Sannan mu tsaya mu lura da wani abu guda ɗaya. Shi azumin fa yana magance mana cutuka da yawa.
Yawwa, dama ina so na yi wannan tambayar cewa a baya ka fara magana akan yadda azumi yakan yi maganin cututtuka na zuciya.
Eh. Mm.
To kuma sai muka shiga abin da ya shafi yanayin abinci lokacin sahur da su buɗe baki. Shin ko akwai wasu ƙarin cututtuka da azumi kan magance su?
Mm. Shi azumi yana taimakawa wajen magance ko saita ko magance ciwon shuga ma.
Na'am, diabetes kenan ko?
Diabetes.
Eh.
Shi azumi idan ya tsaru, aka tsara cin abinci da sauransu, to zai taimaka wajen magance ciwon shuga saboda an samu kyakkyawan tsarin cin abinci.
Mm. Na'am.
Saboda haka zai taimaka wajen sinadaran tace zaƙi, shine insulin.
Haka.
Zai wanda yake sarrafa zaƙi zai taimaka mishi. Da haka a shi kaga azumi na wannan.
Mm.
Masana wannan fannin sun yi maganganu sosai akan cewa azumi na taimakawa wannan saboda an samu kyakkyawan tsari na cin abinci, na markaɗa abincin da zuƙiya da makamantan wannan.
Haka.
Domin babu lokaci za mu tsaya mu yi magana akan digestive system.
Haka.
Cewa ya da ɗan adam idan ya ɗauki laumar abinci ya sa ta a cikin bakinsa.
Na'am.
Tana zuwa bakin akwai harshe, akwai ganda da kanda da mashaƙa da maƙota da leɓɓa.
Na'am.
To idan ka zo ka sa, to yawun ɗan adam ɗin da yake yi wannan yawu a cikin yawun da ke kan harshen da zai a haƙori tauna abincin. To akwai sinadari da ake ce mai sinadarin lausasau.
Mm.
Sinadarin lausasau ɗin nan shi suke ce ma talin. Shi wannan talin sinadari ne shi. Wannan abincin da ya shiga cikin baki in mai nau'in zaƙi-zaƙi ne, carbohydrate, to zai lausasa shi. Idan ya lausasa shi zai canza masa kamanni daga carbohydrate zai koma maltose. To a cikinsa akwai sinadarin beza.
To fa.
Idan daga nan zai turo abincin zai baro cikin baki sai ya taho jakar ciki wacce take a daidai ɓangaren hagu na jikin ɗan adam.
Eh. Haka.
Yana sauka a cikin wato cikin bangon ciki. To da ya zo akwai sinadari da ke fitowa daga cikin bangon ciki wanda ake ce ma sinadarin cakuɗau. Shi sinadarin cakuɗau ne shi suke cewa hydrochloric acid.
Na'am. Ma'ana a Hausa ma masha Allah an ba shi suna.
Eh, yauwa. To shi wannan sinadarin na hydrochloric acid nan yana da zafi.
Eh. Mm.
Shi ma wancan sinadarin na beza da ke cikin yawu shi ma yana da zafi.
Eh.
Duk wanda ya shiga cikin ciki ba tare da an sirka shi ba to zai iya ciki illa. Da haka da wancan sinadari na beza da wannan sinadarin na hydrochloric acid idan suka zo sai su haɗu sai su sirka junansu. Suna sirkawa. Shi wancan sinadarin na hydrochloric acid aiki uku yake a jikin ɗan adam. Na farko zai markaɗa abinci, zai cakuɗa abincin. Na biyu zai taimaka wajen kashe ƙwayan cutar da take cikin abinci da suka baro baki suka zace suka zai kashe su.
Mm. Haka.
Na uku zai mai da abin nan sinadarin gishiri idan ya haɗa ruwa. Da haka da wancan sinadarin beza da ke cikin yawu da wannan sinadarin na hydrochloric acid da ke cikin bangon ciki sai su haɗu, sai su sirka junansu sai su shiga cikin abinci.
Mm.
A nan za su marka sai su samar da ake cewa haɗuwar wancan beza da wancan sinadarin na wannan, su kuma sai su tashi daga nan sai su samar da gishiri da ruwa.
Na'am.
Shi wannan sinadarin sai sun samar da gishiri, sinadarin gishiri da ruwa, to shi ne sinadarin da ke taimakawa wajen rakiyar jini, taimakawa jini wajen aikin sarrafa ɗaukar abincin da aka sarrafa zuwa gaba.
Na'am. Haka. Mm. Gurin circulating, na'am. Na'am.
Da haka a nan za su gama markaɗa abinci su yi komai. Daga nan bayan sun gama markaɗa shi sai kuma daga nan abincin wato wani murfi da ke tsakanin ƙaramin hanji sai ya buɗe sai abincin shiga cikin ƙaramin hanji.
Mm.
To a nan ma akwai sinadari da ke zubowa shi kuma sinadarin da ake ce masa sinadarin da yake sinadarin wato da ake ce masa sinadarin da ya fito daga cikin pancreas, pancreatic juice, shi ma zai zubo ya ci.
Har ila yau. Haka. Haka.
To haka dai tsarin yake daga nan har zuwa ainihin ƙarshe tunda ba lokaci da mu shi ba, amma dai ya kamata a ce mun bi wannan.
Gaskiya ne. Gashi ma har an fara nuna min alama. Eh.
To idan muka bi wannan tsarin to a nan ne za mutane su gane, za su fara sanin cewa ga tasirin Da azumin yake yi wajen markaɗa abincin, cewa an ba wa wannan gaɓoɓin da suke wannan aikin, an ba su cikakkiyar dama, da haka ɗan adam zai iya samun abin da yake da buƙata na lafiyar jikinsa yayin da yake yin azumi.
Mm. Eh.
Da haka azumi yana maganin cutukan fata. Azumi yana maganin hawan jini. Azumi yana maganin ciwon shuga.
Ciwon Siga.
Azumi yana ganin wato yana taimakawa wajen kashe cutuka da dama, zai saita cikin, zai maganin matsalolin ciki.
Sannan dakta ma kaga ai zai maganin ciwon kiba ko?
Zai rage kiba. Yawwa, azumi zai taimaka, zai daidaita kiba ɗan adam.
Musamman ga masu son daidaita yanayin nauyinsu wani lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To duk azumi zai yi wannan. Da haka wato gaskiya abubuwa ne wanda suke ya kamata a ce irin an samu isasshen lokaci wanda za a yi bayani a kansa, musamman wannan sarrafuwar abincin nan. Mu yi magana a kansa, mu yi bayani tun daga nan har abin da yadda abincin zai kai har da Amma in Allah da wani lokaci za mu iya ɗauka.
Gaskiya ne. Insha Allah. Sosai sosai.
Da haka tsarin cin abinci ko tsarin buɗe baki, shi makansa ya kamata a ce idan mutum yana da hawan jini ko yana azumi, to me ya kamata ya dinga ci? Idan mutum yana da shuga yana azumi, me ya kamata ya ci? Masu ciwon shuga kuma suna azumi, akwai abubuwan da ya kamata su dinga amfani da shi. Ana buƙatar wanda yake da ciwon shuga ya riƙa samun ainihin tuffa. In zai buɗe baki, ya ci tuffa guda huɗu misali a wannan ranar. Lokacin buɗe baki ci ɗaya, bayan sallar tarawih ci ɗaya, kafin kwanciyar bacci ci ɗaya, lokacin sahur ya ci ɗaya.
To alhamdulillah dakta, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan bayanai suna da matuƙar muhimmanci kuma suna ƙara nuna mana gaskiyar wannan wato addini namu na musulunci da kuma buwayar shari'a ta musulunci. Wannan fa'idoji da dakta fake mana bayani, yan uwa, wato wani lada ne na kafa wanda yake ba su ba ne manufa na azumi a musulunci. Babban manufa shine mutum ya yi ƙoƙari ya yi dan Allah, ya gama samun ladan shi. Sannan gashi ka samu wannan lada kuma ga irin waɗannan fa'idoji da ake samu. Muna fatan Allah ya ba mu dace. Kuma akwai abubuwa da dama da mai yiwuwa dakta yana so ya taba su ko ya riga ya taba bayani amma bai kai yadda yake so ba. To ɗabi'a ce ta lokaci, shi yasa a har kullum dama mukan ce a irin wannan shiri namu ba lallai ba ne a taba duk abin da mutum yake buƙata ko a sosa duk inda ke maka kaikayi. Saboda haka akan haka ne mukan ba da lambobin malam kuma mukan ambaci wato guraren da za a iya samun shi. Daga ciki akwai ɓangaren wato Gmail, wato ana iya wato laluban malam ta kimec27@gmail.com, ma'ana KIMEC 27, ma'ana ina nufin 27 kenan, sai ɗigo, ma'ana @gmail kenan .com, ko ba haka ba? Sannan kuma ta Facebook ana iya searching din wato Kachako Islamic Medicine Center, shi ma za a iya samun wato shafi da malam ke amsa tambayoyi. Sai kuma lambar waya, zan so malam ya ambace ta duk da mun sha ambata a baya.
Akwai 080 36 42 07 92.
Da kyau.
Sai kuma 080 30 68 18 24.
To kuma malam, da yake masu kallon mu ba Najeriya kawai ba ne ko abin nan, akan kira daga waje.
Yawa, za a iya sa Plus 234. Sannan ka a sa sifilin farko, sai a sa 80. Daga sai a ɗaura sauran lambobin da
To alhamdulillah. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da kuma gudunmuwa da aka bayar. Sannan muna ƙara jinjina ga wannan gidan TV na Wisal Hausa, wanda ko da yaushe ya dage tukuru domin gabatarwa da jama'a shirye-shirye na ilmantarwa, wa'azartarwa, faɗakarwa da ma al'amura da suka shafi kiwon lafiya. A madadin ni da na jagoranci wannan shiri da sauran 'yan uwa da ke kan na'urori, nake cewa wassalamu alaikum, sai lokaci na gaba za mu zo muku da wani sabon shirin.